نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jiya mun yi karatu har zuwa ƙarshen Suratul Insan. Yau insha Allah za mu tashi a farkon Suratul Mursalat. Suratul Mursalat sura ce makiyya. Babban jigon darasin da Suratul Mursalat take karantaswa shine tabbas akwai tashin alkiyama. Za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama. Duk daren daɗewa da a yi tashin alkiyama. Allah ya ba da alamomi a Suratul Mursalat da yanayi na tashin alkiyama. Allah ya gargaɗi waɗanda suke ƙaryata tashin alkiyama cewa su ma akwai azabar da za ta far musu. Allah ya ja hankalin bayi game da makomarsu. Wanda ya kyautata ya kyautata ne makanshi, wanda ya munana ya munana ne makanshi. Ita wannan rayuwa da muke ciki za ta zo ta shuɗe, za ta zo ta shuɗe, za ta zo ta shuɗe. Akwai al'ummomi da yawa da aka yi a baya wadda waɗansu sukan yi shekara 1000 a zangon rayuwarsu, amma sun wuce. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da'awa kawai, da'awa kawai zalla shekara 950 yayi yana da'awa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Allah ya ce ya zauna a cikinsu yana da'awa yana kiransu zuwa ga Allah shekara 1000 shekara 50 ne babu. Kafin a rantsar da shi a matsayin manzo shekaransa 40 a duniya, ga 950 na da'awa. Bayan an yi ruwan tufa na an gama kuma Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai da ya ƙara shekara 40 kafin ya bar duniya. Ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce. Kullum ka dinga saka haka a ma'aunin rayuwa, zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Idan mai mulki ne zai zo ya wuce. Yanzu inda za ka shiga gidan gwamnati, kowace fada, fadar shugaban ƙasa ne, fadar wani gwamna ne, Fadar wani ciyaman ne, fadar wani mai martaba ne, haka za ka ga hotunan tsoffin gwamnoni a jere. Akwai gwamnan da lokacin da aka liƙa hotonsa, gwamnan yanzu wata ilma bai gama sakandare ba. Wadda yake ci yanzu zai wuce ko ba zai wuce ba? Zai wuce. Wata rana Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya tsaya yana wa mutanensa wa'azi, irin wannan wa'azi.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, kar saba mun da kuke so ku yi, duk abin da na faɗa ku ce ba za ku yi ba, kar wannan ya ɗauke ku an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin, har irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu ya zo ya same ku, aw qauma hudin, ko irin abin da ya samu mutanen annabi Hudu ya same ku, aw qauma Salih, ko irin abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya zo ya same ku. Sai ya ce musu wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, mutanen annabi Lut fa da aka halakar da su ba nisa suka yi da ku ba, kuka ratsa ku bi ta inda suka yi. To yanzu shi ma Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam da yake gaya wa mutanensa, mutanen annabi Nuhu sun wuce, mutanen annabi Hudu sun wuce, mutanen Annabi Salihu sun wuce, mutanen annabi Lutu sun wuce. Mu ma Qur'ani sai zo ce mana to annabi Shu'aibun shi ma fa ya wuce. Da mu wuce ko ba da mu wuce? Da mu wuce. To suratul Mursalat tana tuna maka cewa da ka wuce, da ka wuce. Ana ta magana corona, corona, corona a faɗin Najeriya nan. Wata ran sai an wayi gari duk Najeriya ba wadda ya taɓa ganin wadda a zamaninsa aka yi corona, sai dai a gani a rubuce a tarihance, amma duk ƙasar ba wadda zai ce ni na taɓa ganin wadda aka yi corona a lokacin yana rai. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالمدبرات أمرا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا.
Na'am. Allah ya ce wal mursalati urfa. Allah ya ce ina rantsuwa da iska mai daɗi da take kaɗawa wannan a bayan wannan. Fal'asifati asfa. Allah ya ce ina rantsuwa da iska ta guguwa mai ƙarfi da take bugawa. Wannan shirati nashira. Allah ce ina rantsuwa da iskar da take kada hadiri ta raba ruwa a tsakanin mutane. Falfarikati farka. Allah ce ina rantsuwa da mala'ikun da suke sauka da wahayi daga wajen Allah don rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Falmulkiyati zikira, wadda suke sauko da wahayi zuwa ga annabawa da manzanni, uzuran aw nuzura, don yanke hanzari wa mutane ko don gargaɗi da jan kunne wa mutane. Jama'a, muna fahimta? Allah ya ce ina rantsuwa wal mursalat. Al mursalat ar-riyahu tayyiba urfa bi ma'ana al mutatabi'a. Allah ya ce ina rantsuwa da iska mai daɗi wacce take kaɗawa, wannan ta buga, wannan ta buga. Wani lokaci idan ta kaɗa sai ka ji ka samu natsuwa. Fal'asifati asfa. Allah ya ce ina rantsuwa da iska mai ƙarfi na guguwa da take bugawa. Wannan shirati nashira. Allah ya ce ina rantsuwa da iskar da take raba ruwa a tsakanin mutane.
Iska, wannan iska da take kaɗawa yana daga cikin manya-manyan ayoyi na Allah. Wannan iska ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan. Allah ya ce inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Allah ya ce cikin halittar sammai da kasai, Allah ya ce akwai ayoyi, ababan lura, ababan ɗaukan wa'azi. Allah ya ce ga mai hankali. Akwai ko babu? Inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Cikin halittar sammai da kasai, Allah ya ce akwai ayoyi, akwai ababan ɗaukan izna, akwai abin wa'astuwa lil mu'minin. Allah ya ce ga mu'mini. Wa fi khalqikum, Allah ya ce haka nan cikin halittar ku akwai ayoyi. Kalli diri da tsari da Allah ya mamta, yadda zai ci abinci, yadda zai je ya tsuguna ya biya a bukatarsa, yadda abincin zai narke, abinda jiki ke buƙata ya karɓa, abinda jiki bai da bukatarsa a fidda shi. Wa fi khalqikum, Allah ya ce a cikin halittar kuma akwai ayoyi ga waɗanda suka yi imani da Allah. Wa ma yabuthu min dabbatin, da dabbobi da Allah ya zuba a bayan ƙasa, ayatin liqaumi yuqinun. Allah ce duka ayoyi ne ga mutanen da suke da yaƙini. Waqtilafil laili wan nahari, Allah ya ce haka nan sabawan dare da wuni, ayi yau ayi gobe, ayi yau ayi gobe. Allah ya ce akwai abin wa'azi. Wama anzalallahu minas sama'i min rizqin, da abinda Allah ke saukarwa daga sama na arziki, domin duk abinda Allah ya azurta bayi da shi wadda za su yi rayuwa da shi, ba abinda ya kai ruwan sama amfani gare su. Fa'aya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ya rayar da ƙasa da wannan ruwan bayan mutuwarta, ta bushe ta ƙeƙashe yadda ba za ta nomu ba balle a samu abinci. Idan Allah ya saukar da ruwa sai ta rayu, sai ku samu abinci, sai dabbobin ku su samu abinci. Wata sirifin riyahi, Allah ya ce haka nan kaɗawar iska, wannan iskan da take kaɗawa, ayatun liqaumin ya'qilun. Wa tasrifin riyahi ayatun liqaumin yuqinun, liqaumin ya'qilun. Allah ya ce kadawar iska, Allah ya ce ayoyi ne, Allah ya ce ga mutanen da suke da hankali. Akwai aya ko ba aya? Ka zauna kai nazari game da kadawar iska, irin abubuwan da take zuwa da shi. A suratul baqara ma yace inna fi khalqi samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah Ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi, lallai cikin halittar sammai da kasai, wa ikhtilafil laili wan nahari, da sabawan dare da ini. In ka ga dama ka ce yau da gobe, yau da gobe mai kashe labule. Shi kasan labule ba sa shi ake ba, in za a wuce dan gogansa kawai ake a wuce, amma wata ran sai ka ga ya yage. واختلاف الليل والنهار وما أنزل والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. Allah ya ce da jiragen ruwa da suke kai kawo a cikin tekuna ɗauke da abin da zai zama amfanin mutane. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ke saukarwa daga sama na ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya rayas da ƙasa da wannan ruwan bayan mutuwarta, ma'ana bayan bushewanta da ƙeƙashewanta. Wa ma yabusu min kulli dabbatin, haka ne ko?
وبث فيهما فيهما من كل
Wa batha fihi ma min kulli dabbatin, da abin da Ubangiji ya yada a cikinsu na dukkan dabbobi. Ga wannan, ga waccar kalan, wata dabbar ma baka taba ganin ta ba. Wa tasrifin riyahi, Allah ce da kadawar iska, ka kadawar iska ta shi. Wasahabil musakhkhari baina sama'i wal ardi, da girgije wannan hadiri gajimare da yake makale tsakanin sama da ƙasa, la ayatin liqaumin ya'qilun. Allah ce duk ayoyi ne ga mutanen da suke da hankali, in ji Allah. Kadawar iska, wata iskar kamar yadda ya zo a farkon wannan surar, wal mursalati urfa, ina rantsuwa da iska mai sauƙi mai daɗi. Allah ce wacce take zuwa wannan a bayan wannan. Wata iskar haka take, iya abin da take zuwa da shi alkhairi mabayi. Ta kada waje ni'ima ya kaɗu, ta kada waje waje ya canza, ni'ima ya samu, albarka ya samu. Wata ta zo da bishara ta isar muku da saƙo, ruwan sama na zuwa. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Ta'ala Allahu amma Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, Allah ya ce ku gaya mu wa yake shiryas da ku ya nusar da ku fi zulumatil barri wal bahri, a cikin duhun bayan ƙasa da kuma cikin teku. Idan kuna tafiya a cikin duhun jeji ko a cikin duhun dare, Allah ya ce wa yake tsinkayar da ku idan an bi nan za a bulle gari kaza, in an bi nan za a bulle gari kaza. Wal bahar, haka in kuna cikin teku, wa yake tsinkayar da ku wannan hanyar ita ce za ta je ƙasa kaza ko za ta je waje kaza. Wa man yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, wa yake turo iska ta zama mai bushara gaba ga zuwan rahamarsa. Wani lokaci idan iskar ta kada, idan irin ta damina ne, har ƙanshin ruwan sai ka ji shi a cikin iska. Wannan kaɗawan iskar kamar notice ne, ruwa na tafi, wadda zai rufe shago ya rufe, wadda zai shiga gida ya shiga, wadda ya yi shanya ya tattara shanyarsa. A ilahun ma Allah, Allah ya ce yanzu akwai wani Allah da za ku bauta mishi tare da ni? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka iyakar ɗaukaka daga abin da kuke shirka da Allah da shi. A cikin suratul Rum ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah ya ce Allah shi yake turo iska, Fatuthiru sahaban, Allah ce idan iskar ta je sai ta motsa gizagizai, wannan gajimare da yake sama. Fa yabsutuhu fis sama'i kayfa yasha, Allah sai ya shimfiɗa wannan gajimaren malala a sama yadda yake so. Wa yaj'aluhu kisafan, sai kuma ya yanka shi ya sa shi yanki yanki. Wani yankin in ka daga ka kalle shi sai ka ga kamar wani dutse. Fataral wadaqa, alwadaqu bi ma'ana almatar, yakhruju min kilalihi. Allah ya ce can anjima sai ka ga ruwa na zubowa tsakanin waɗannan gajimare. Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah shine yake tura iska, shi yake aika iska, fatuthiru sahaban, ita kuma idan iskar ta je sai ta motsa girgirgije a sama. Fa yabsutuhu fi sama'i kayfa yasha, sai ya shimfiɗa shi a sama yadda yake so. Wa yaj'aluhu kisafan, sai ya yanka shi yanki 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 yanki. Fatara alwadaqa yakhruju min kilalihi, Allah ya ce an jima sai kaga ruwa na zubowa daga tsakanin waɗannan giragizan. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan ya saukar da ruwan ma waɗanda yake so daga cikin bayinsa, idahum yastabshirun, Allah ya ce sai kaga farin ciki a fiskarsu. Damina ta yi kyau kan dama ba ruwa ba, dabbobi za su ci, dabbobi za su sha, amfani zai yi kyau. Allah ce to ni nake tura iskar da take motsa girgijen, iskar da ake turawa ta motsa girgijen yadda ka san ake barbara a ba da ɗa, haka iskar take hura wannan girgijen sai ta ɗura mishi ruwa, sai ta mai da shi ruwa sai fara zuba. Shine a cikin suratul Hijr yake cewa wa huwa alladhi yursilu riyaha ne lawaqiha.
وأنزلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناه وما أنتم له بخازنين.
Allah ya ce wa arsalna riyaha lawaqiha, Allah ya ce mu muke turo iska sai ta yi barbara wa girgije. Wannan iskan da Allah zai turo idan ta haɗu da girgijen ta hura shi kamar ta ɗura mai ruwa ne a cikinsa, girgijen sai ya zama ruwa. Fa'anzalna alaikum minas sama'i ma'an, Allah ce sai mu sauko muku da ruwa daga sama. Fa asqaynakumuhu, Allah ce sai mu shayar da ku ruwan. Wa ma antum lahu bikazinin, Allah ce ba ku isa ku yi rizabuwan ruwan da za ku sha. Kowa a bashi dama ya samar makansa ruwan da zai sha. Ruwan da Allah ke saukarwa a sama, idan ruwan ya sauka kuma sai ya taskance mana shi a ƙasa. Gobe ko jibi in ba na sama sai a yi ta tona rijiya da ƙoramai da bohol ana ɗebo shi.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, Allah ya ce mu muke saukar muku da ruwa daga sama gwargwadon maslaha. Ba sai ka ji waɗansu suna cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba, ƙarya ne. In an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya duk bayan ƙasa babu wanda zai kwana. Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, Allah ya ce muna saukar da ruwan ne gwargwadon maslaha, gwargwadon buƙata. Fa askannahu fil ardi, Allah ce in mun saukar sai mu taskance muku shi a ƙasa. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, Allah ya ce muna da iko kuma mu tafiyar da shi a yi ta tono a ƙasa. Allah ce ba za a samu ruwa ba. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka lura ba, mu muke saukar da ruwa daga sama, fasalakahu yanabi'a fil ardi. Allah ce sai mu shigar da shi idan dunan ruwa da gobe ko jibi in kuna buƙata za ku samu. Har yanzu yadda duniya duk ta ci gaba a harkar technology, har yanzu da ruwan Allah ake aiki. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gaura.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gaura. Allah ce ku bani labari ran da kuka wayi gari duk ruwan da yake ƙasa ya kafe, ba inda za a tona a samu rijiya, ba kogi da za a samu ruwa, ba bohol mai ruwa. Faman ya atikum bima'in ma'in. Allah ce ku gaya mun gunwa da ku je ya kawo muku ruwa mai gudana akwai? Yanzu idan damina ta yi aka rasa ruwa, gonaki da su lalace, za mu ɗunguma ne mu je wajen kwamishinan harkokin ruwa? Abin ya fi ƙarfin. Allah ya ce ni kaɗai zan iya wannan. To irin waɗannan iska da suke ɗauke da alkhairi, Allah ya ce ina rantsuwa da shi. Fal'asifati asfa, shi kuma guguwa wadda duk abin da ta ci karo da shi za ta rusa shi, ita ma akwai ta. Ita ce fal'asifati asfa, mai ƙarfi wadda za ta halakar da duk abin da ta biyo ta kansa, za ta halakar da shi. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa idza massakum ad-durru fil bahri.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Afa amintum
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟
Am amintum.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Allah ya ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyahu. Idan wata masifa ta taso muku a cikin teku, kun shiga jiragen ruwa sai aka samu tsautsayi da hatsari, dalla man tad'una illa iyyahu. Allah ya ce duk wanda kuke kira a matsayin abin bautanku ba Allah ba sai ya bace muku. Allah ya ce sai ku dawo Allah kawai kuke kira. Haka ne ko ba haka ba? Wa idza massakum ad-durru fil bahri, idan wani tsautsayi ya ritsa da ku a cikin teku, kuna cikin jiragen ruwa, dalla man tad'una, duk wani abin da kuke bauta ba Allah ba, duk wani wanda kuke roƙo ba Allah ba, sai ya bace muku, illa iyyahu, kowa ba abin da zaka ji a bakin shi sai Allah, in ji Allah. Wani a lokacin ya je ya yi sari, kasuwa ta yi kyau, ana tafiya a jirgi yana lissafin ribar da zai ci. Wani ya yi sati 2 3 bai ga 'ya'yansa ba, damuwansa a isa gida ya ga 'ya'yansa da iyalansa. Wani damuwansa ya yi oda kafin ya iso gida ya je ya samu odansa. Allah ce ina kawo hatsari a cikin jirgin ruwan, mai tunanin 'ya'yansa sai ya daina. Allah ya ce sai ya dawo tunanina ni ɗaya na. Mai tunanin ribar da ya ci, Allah ya ce sai ya daina, sai ya dawo kawai wayyo Allah.
Falamma najjakum ilal barri, Allah ya ce amma in Allah ya tseratar da ku, ya cece ku daga wannan hatsarin, kuka taka bayan ƙasa, yanzu an fita a jirgi lafiya, a arattum, Allah ya ce sai ku bijire ku kama iskanci. Wani daga inda ya sauka daga jirgin ba zai isa gidansa ba, hotel zai koma, zai kama ya kwana da karuwa kafin ya koma gida. Wani yana cikin jirgin saman an yi jijjiga an kaɗu, hankali ya tashi, ya yi addu'a, ya sadaukar, ya miƙa wuya ma Allah. Amma idan Allah ya daidaita al'amari, yana sauka a airport ɗin, kafin ya iso gidansa hotel zai koma da wata karuwarsa ya kwana kafin ya karaso gida. Allah ya ce falamma najjakum ilal barri, lokacin da kuka isa Allah ya tseratar da ku zuwa ga tudu, a arabtum, sai ku bijire. Wa kana al-insanu kafura. Allah ya ce dan adam yana da tsananin butulci. Sai Allah ya ce afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri. Allah ya ce to kuna so Allah ya kisfe kasan da ku ne? Idan kana ganin hatsari sai an shiga jirgin sama, idan kana ganin hatsari sai an shiga jirgin ruwa ana tafiya a teku, idan ka taka ƙasa ka sha. Allah ya ce abinda kake gudu a jirgin sama ko a jirgin ruwan, Allah ya ce kana so in nuna maka shine a cikin gidanka? Allah ce kana so in nuna maka ne a cikin anguwarku, ba sai ka hau jirgi ba kafin ka ga wannan bala'i, ba sai ka shiga jirgin ruwa ba kafin ka ga wannan bala'in, har da in ka samu ka sauka a jirgin za ka ci gaba da sabon Allah. Allah ya ce afa amintum, to kun amince an yaksifa bikum janibal barri, ƙasar da kuke tafiya a kanta kuke ganin kamar kun samu aminci, Allah ce kuna so in kisfe ta ku ga abin da zai faru da ku. Aw yursila alaikum hasiba, ko na turo wata iska ta guguwa wacce take ɗauke da tsakuwa na azaba a kanku, summa la tajidu lakum wakila. Allah ya ce in na turo ta kuma ba za ku samu jami'an tsaro da za su kare ku ba. Duk yadda kaga convoy yayi convoy ana tafiya, idan yan fashi ne an yi tanadin yan kota kwana da za su tsare. Allah ce idan na turo guguwa ba jami'in tsaron da zai tare yan labai.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنى تسحرون.
Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Allah ya ce ka tambaye su wane ne mallakar komai da komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, yana ba da mafaka, duk wanda zai taba ka zai iya kare ka, wala yujaru alaihi, shi kuma in zai taba ka ba wanda ya isa ya kare ka. Allah ya ce ka tambaye su wane ne. Allah ya ce fa sayaquluna Allah, da su ce maka ni ne. Aw yursila alaikum hasiba, ko ya turo muku guguwa wacce take ɗauke da tsakuwa, summa la tajidu lakum wakila, sannan ku rasa wadda zai zama jami'in tsaro da zai ba ku kariya. Am amintum, Allah ya ce ko kun amince an yu'idakum fihi taratan ukura, Allah ya maida ku cikin jirgin a wani karo na daban. Jama'a kun fahimci magana? Idan har za a yi hatsari a cikin jirgi, hankalinka ya tashi, ka rikice, ka yi ta addu'a, ka kaskantar da kai ma Allah. In ka taka bayan ƙasa ka ci gaba da fasadi, Allah ya ce kana jin abin da zai faru a cikin jirgin da ka razana ka miƙa wuya ma Allah. Allah ya ce kana ganin ba zan iya samar da shi a bayan ƙasan ba? Sai Allah ya ce to in kana ji ma ba zan yi hakan a bayan ƙasa ba. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukura. Allah ya ce kun amince, ai zan sa ku sake komawa ku sayi tiket ku koma jirgin. Allah ya ce ai da a sake haɗuwa. In ma kana ganin in ka sauka a cikin garin ku ka sha, Allah ya ce to dan sake me da kai cikin jirgin. Ina dama masifar a jirgi ne ka yadda zai faru. Allah ya ce to za ka sake sayan tiket da kanka. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukura, ko kun amince Allah ya sake me da ku cikin jirgin tunda dama shi kuka fi tsoro. Fa yursila alaikum Qasifan min ar-rih, ya turo muku iska mai ƙarfin masifa. Fayughrikukum bima kafartum, iskar ta ɗaiɗaita jirgin, ta faffasa shi, a nitsar da ku a cikin ruwan. Allah ce saboda kafircin da kuka yi. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Allah ce kuma ba da ku samu wadda da su nema muku hakkin ku ba. Ba ana hakkin mata ba, ana hakkin ƙananan yara, ana bin hakkin masu fyaɗe. Allah ya ce in na ka da jirgin ba wadda za su bi muku kadin hakkin ko akwai? Alkur'ani, kai daga jin kalmomin kasan wallahi Qur'ani maganan Allah ne. Mutum ya kasa ya shirya irin waɗannan zantuttuka, ba zai yiwu ba. A suratu Yunus ne ko yake ta huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Falamma anjahum.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shi yake gudanar da ku a tafiye-tafiyenku. Allah ya ce akan tudu da kuma cikin ruwa. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri. Idan kaga mota tana tafiya, Allah ce ni nake gudanar da ita. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri. Idan kaga mashin na tafiya, Allah ce ni nake gudanar da shi. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri. In kaga jirgin ƙasa na gudana, Allah ce ni nake gudanar da shi. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri. In kaga mai keke ko mai takawa da kafa yana tafiya, Allah ya ce ni nake gudanar da shi. Wal bahri, haka a cikin ruwa, in kaga jirgin ruwa na gudana, Allah ce ni nake gudanar da shi. Hatta idza kuntum fil fulki wa jaraina bihim birihin tayyiba. Allah ya ce har lokacin da za ku samu kanku a cikin jiragen ruwa, wa jaraina bihim birihin tayyiba, jirgin na gudana da bayi da iska mai daɗi. Ba wal mursalatin bakir. Wa farihu biha, za su yi farin ciki da wannan tafiyar. Za a ce yau tafiya ta yi kyau saboda jirgin sama babu jijjiga, babu kaduwa. Wa farihu biha, za a yi farin ciki saboda jirgin ruwan babu tangal-tangal, babu kaduwa a cikinsa. Wa jaraina bihim birihin tayyiba. Allah ya ce waɗannan ababen da suke gudana da bayi akan ruwa, Allah ya ce suna tafiya da su da iska mai daɗi. Wa farihu biha, Allah ya ce fasinjoji an yi farin ciki, wannan tafiyar ta yi kyau. Ana cikin tafiya, Allah ya ce ja'ata rihun asifun, sai wata guguwa mai ƙarfi, Allah ya ce sai ta taso. Kaga akwai bambanci da wancan wajaraina bihim birihin tayyiba da ja'ata rihun asifun. Wacce ta farkon ita ce wal mursalati, ta biyun ita ce fal asifati. Ja'at harihun asifun, sai wata iska mai ƙarfi, Allah ya ce sai ta taso mu jirgin.
Ja'at harihun asifun wa ja'ahum al-mawju min kulli makanin. Igiyar ruwa sai ya dinga tumbatsa ta ko ta ina. Allah ce idan iskan ya zo sai ya daki tekun, tekun sai ya tumbatsa da igiyar ruwa, sai ya fara yunkurin kifa jirgin ruwa. Ɗazu ba an ce wa farihu biha, tafiya ta yi daɗi, to yanzu kuma tafiya ta canza. Ja'at harihun asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makanin wa zannu annahum uhita bihim. Allah ya ce sai da duk fasinjoji suka tabbatar yau kan an rutsa da su. Da'awullah mukhlisina lahu. Allah ya ce duk jirgin sai a kama roƙon Allah shi kadai, ba abokin tarayya. Allah, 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 Allah. La'in an jaitana min hadhihi, suna addu'a suna roƙon Allah, Allah har in ka tseratar da mu daga wannan hatsarin, lanakunanna min shakirin. Allah, za mu zama daga cikin masu maka godiya, za mu tsaya mu bauta maka tsakani da Allah. Wane ne jirgi zai fara jijjiga a sama, hatsari ta tabbata, sai a ɗauko fefa a raba ma kowa, a ce kowa ya rubuta, idan har jirgi ya daidaita zai dinga sallan walha kullum raka'a huɗu? Akwai wanda ba zai cika ba? Allah a farkon suratul Shu'ara ya ce ai in ina so ku bi ni, Allah ce na san hanyar da zan yi ku bi ni. In nasha nunazzil alaikum ayatan minas sama.
ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah ya ce idan ina so sai na sauko da wata aya sama, irin dab da magariban nan sai kaga kawai saman ta yi ja kamar wuta wuta. Akwai wani wanda ya isa je bayan gari a ranar? Ba zai yiwu ba. Allah ya ce a shi Allah yana so ne ka bauta mishi, ya baka dama ka bauta mishi, ba a tilasta ka ba. Falamma an jahum, lokacin da Allah ya tseratar da su, Allah ya ce idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqi, sai ga waɗannan mutanen, Allah ya ce suna fasadi a bayan ƙasa. Allah ya ce babu gaira babu dalili. Allah sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama bagyukum ala anfusikum, barnanku da fasadinku, Allah ya ce makanku kuke yi wa. Mata alhayatid duniya, jin daɗin rayuwar duniya ne ɗan kaɗan, thumma ilaina marji'ukum, sannan makomarku na gare mu, fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ce za mu ba ku labarin duk abin da kuka aikata. Wannan iskan ita ce fal'asifati asfa, irin ta aka tura wa Adawa. Wa fi Adin idh arsalna
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Wa fi Adin, Allah ya ce haka al'amarin Adawa, idh arsalna alaihim rihal aqim, Allah ya ce mun tura musu wata guguwa da ba alkhairi a cikinta. Ma tazaru min shay'in atat alaihi, babu wani abu da guguwar za ta biyo ta kansa, illa ja'alatu karramin. Allah ce face ta mai da abun kamar karmami, duk abin da ta yiwo kansa za ta buge shi ta nike shi. Lokacin da Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya musu wa'azi, sai suka ce mishi ka ce ma Allah ya mana abin da zai mana in gaskiya ne kai manzo. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Abinda kake alkawarta mana cewa in ba mu bi Allah ba, in ba mu yi biyayya ba, za a mana kaza, a mana kaza, to wannan abin da kake cewa za a mana, a mana. Allah sai ce za a mutu. Sai aka gingimo hadiri na wannan iska, fal'asifati asfa, sai tayyo kan garinsu. Falamma ra'aw
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka hango shi hadiri ne ya gingimo ya nufo cikin gidajensu. Kalu sai suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan hadiri ne, yau da mu samu ruwa. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi. Allah ya ce ba ruwa ba ne, abin da kuka ce a zo da shi ɗin abin ne yake zuwa, inji Allah. Bal huwa masta'jaltum bihi, Allah ya ce ba ruwa ba ne, abin da kuka ce a zo muku da shin shine yake zuwa. Rihun, Allah ya ce wata irin iska ne, fiha azabun alim, da take ɗauke da azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗa duk abin da ta biyo kansa da izinin Ubangiji. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ce sai aka wayi gari ba abin da za ka gani sai kufayensu. Iskar kwana 7 ta yi a garin.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Fahal tara lahum min baqiya? Sakharaha alaihim sab'a layalin, Allah ya ce mun ba ma iskar umurni ta yi dare 7 a kansu, wa samaniyata ayyamin husuma, da ini 8 a jere. Yadda kaga guguwa take kaɗawa haka ta shiga garin, sai da ta yi kwana 7. Fataral qauma fiha sar'a, Allah ya ce zaka ga mutane a jajjefi a cikin garin sun mutu, ka annakum a ajazu nakalin khawiya, kai ka ce kututturun dabino aka kaya. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, Allah ya ce ka taba gamuwa da sauransu? Dukkan su Allah ya ce na kashe A to Z, haka Allah ya ɗauke su gaba ɗaya, ko jariri ba a bari ba. Domin su lokacin da Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya zo yana musu wa'azi, saboda ƙarfafa ne Allah ya ba da labarin ƙarfinsu, sai suke ce mishi kana ta damun mu, in ba mu yi ba da a mana azaba, ka kalle mu da kyau, yanzu akwai wanda zai iya kama mu ya mana azaba? Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi, Allah ya ce amma adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa, Allah ya ce babu gaira babu dalili. Suka ce ba da su bi Annabi Hudu ba, ba da su bi ba aiken da Allah ya aiko shi, suka ce ba da su bi ba, ba da su bi Allah ba, suka ce ba da su bi Allah ba. Wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, waye yafi mu ƙarfi, waye zai iya azabtar da mu? Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to ba da su yi lissafi ba, Allah da ya yi su ya fi su ƙarfi. In Allah zai yi ka mai ƙarfi sai ya yi ka kafi shi ƙarfi. Yana daga cikin abin da da yawa mutanenmu suke fadawa ciki. Sai mutum ya je ya ɗebo ruwan dafa kansa sai ya ma matarsa shiga uku. Idan ya sake ta uku sai kuma su fara hila yaya za a yi ta yi auren kashe wuta. Duk wanda ka gana yunkurin ya yi auren kashe wuta kamar yana so ya ma Allah wayo ne. To me a ciki? Man sagir, idan mutum ya sake matarsa shika ɗaya, Ubangiji ya ce kar ta fita, ta zauna. Kai miji Allah ya ma togaciya ya ce kar ka fidda ita.
Ita matar aka ce kar ta fita, ubanta da uwarta Allah ce kar su ɗauke ta. Ka kalli dokan nan da kyau. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Allah ya ce idan kun sake matanku shika ɗaya ko shika biyu, Allah ya ce kar ku fidda su. Ka san wani wadda bai da mutuncin yana sake ta, kayanta zai dinga ɗiba yana watsi da shi. La tukhrijuhunna min buyutihinna, Allah ya ce kar ku fidda su daga ɗakunan su. Sai Allah ya dawo kan su matan, wala yakrujna. Allah ya ce ke ma in an sake ki kar ki fita ki tafi gidanku, duk yadda ya muku kar kai ka fusata ka ce yarka ta dawo gida. Ubangiji ya ce baya so. To doka ne na Allah. Ƙarshe sai Allah ya ce wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya taka wannan dokan Allah ya ce ya shiga uku. Ko kai ka sake ta ka kore ta, ko ita a sake ta ta fusata ta bar gidan, duk wanda ya karya dokan nan ya shiga uku. Wa man ya ta'adda hududallah, Allah ce duk wanda ya taka dokokin Allah faqad zalama nafsahu, ya cuci kansa. Kamar wani ne ya ce Allah to zaman me da su yi, ya ce la tadari ko la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Allah ce ta yiwu a shirya, Allah na so a shirya. Ta zauna a gidan ta yi idda, me dalili? Allah ya ce ina so a shirya. Aka zo aka sake shika na biyu, Allah ya ce ka yi haƙuri ka riƙe ta. Fa'iza ɗallaktumun nisa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'ruf. Allah ya ce in kun sake su kuka ga lokacin idda ya kusa ya ƙare, Allah ya ce ku yi haƙuri ku dawo da su. Kome Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Miji kuma shi yake da ikon me da ita, kuma ba dama mijinta ya ce ya me da ita, ubanta ya ce bai yadda ba. Ba dama ya ce ya me da ita, uwarta ta ce bata yadda ba. Ba dama ya ce ya me da ita, ita matar ta ce bata yadda ba. Alqur'ani ya hana. Mata da mijin, Ubangiji ya ce in sun kalli maslaha, in sun kalli maslaha, Allah ce su koma. A duba wannan gefen, a duba wannan gefen, a duba wannan gefen. Fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradu bainahum bil ma'ruf. Allah ya ce ma uwa da uba kar yarka su daidaita da mijinta da su koma, ka ce baka yadda ba. Jama'a kuna ji a Qur'ani? Allah ce ka bar su. In aradu islaha, in dai sun fahimci maslaha, Allah ce kar ku raba su. Aka yi biyu, to da aka yi na uku, yanzu kuma Allah ne ya ce bai so a koma. Yanzu wanda ya sa hannu ya ce a koma, ai zai sha wuya. Na ɗaya Allah ne ya ce a koma, ya lallaɓi miji ya ce ka yi haƙuri a koma, ya lallaɓe ta ya ce a yi haƙuri a koma, ya ce ma iyaye kar ku hana ta ta koma, kar kuma ta bar gidansa. Ya sake sake ta na biyu, Allah ya ce ka yi haƙuri ka mai da ita, ku dubi maslaha a gyara. Uwa da uba kar ku hana a koma. Da aka yi na uku kuma Allah ya ce to ni kuma yanzu bani so a koma. To yanzu wanda ya sa hannu ya ce a koma zai yi rayuwa mai kyau? To sai a je a haɗa baki da wani. Kaga wannan ai wayo wa shari'a ne. Ko ita ta je ta yi aure ta lallaba ta dawo. To ka lura duk wanda suka yi wannan bala'in da suke shiga kuma ya fi bala'in da suka yi shiga uku. Sosai sosai. Jama'a mun fahimta? Qalu man ashaddu minna quwwa, suka ce waye yafi mu ƙarfi? Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, basu lura Allah da ya halice su yafi su ƙarfi ba? Wa kanu bi ayatina yajhadun, suna musun ayoyin mu. Allah sai ya ce falfarikati farqa. Allah yana rantsuwa da mala'ikun da suke zuwa da wahayi domin rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Falmulkiyati dhikra, Allah yana rantsuwa da waɗannan mala'iku da suke sauko da wahayi ma'annabawa da manzanni domin a shiryar da bayi. Sai ce uzuran, don yanke hanzari.
Domin ka'idar Allah baya ma kowa azaba sai ya yanke maka hanzari. Shi yasa duk wanda aka tsaye da shi a filin alkiyama, ranar alkiyama sai an tambaye shi wannan abin da ya jefa ka cikin wannan azaban, amma bayani ko ba amma bayani ba, an kafa ma hujja ko ba a kafa maka ba. Shi da kanshi sai ya ce an kafa ma. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba mu zan masu azabtar da bayi ba, Allah ya ce har sai mun aika manzo yayi bayani dalla dalla. To Allah na aiko waɗannan mala'iku da shiriya ne domin a bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Sukan saukar da wannan wahayi ma annabawa da manzanni uzuran, don yanke hanzari. In ma ba da ka bi ba, to ba da ka bi ba ne idonka a buɗe. Au nuzura, ko kuma ya zama gargaɗi, ko dai yanke hanzari ko kuma a gargaɗe ka, a maka wa'azi yadda za ka gyara, yadda za ka kyautata. To muna roƙon Allah ya sa duk abin da muke karantawa ya zama gargaɗi gare mu, kar ya zama yanke hanzarin da za a mana azaba da shi. Don Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama ya ce wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Al qur'ani hujja ne gare ka ko hujja ne a kanka. To Allah ya sa qur'ani ya zama hujja gare mu, kar ya zama hujja a kanmu. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.